Alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, da shi ya dace da 26 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, don ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratu Shu'ara'i, kuma satin da ya wuce mun tsaya ne a daidai aya ta nawa? Mun tsaya aya ta 42. Idan ba a manta ba, muna bayani cewa Annabi Musa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun je wajen Fir'auna shi da ɗan uwansa, kuma sun fara yi masa wa'azi. Ya yi masa bayani a mataki uku. Mataki na farko, bayan Fir'auna ya masa tambaya, ya ce da shi: "Man rabbukuma ya Musa?" A wata aya, "Wa ma rabbul alamin?" Annabi Musa ya ba da amsa yana cewa da shi: "Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin." Ya ce liman hawlahu: "Ala tastami'un? Qala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin." Ya dada cewa: "Inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun." Ya ce: "Rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun." Bayan Annabi Musa ya kafa waɗannan hujjoji, abin da ya faru ya faru. Fir'auna ya yi nufin ya kama shi ya cutar da shi ta hanyar jefa shi a prison, gidan yari kenan. Ya ce: "La'aj'alannaka minal masjunin." Annabi Musa a daidai wani lokaci ya ce: "A walau ji'tuka bi shay'in mubin?" Fir'auna a adalci irin nashi ya ce: "Eh, fa'ti bihi in kunta minas sadiqin." Dan haka nan Annabi Musa alaihi salam alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza yadahu fa idha hiya bayda'u lin nazirin. To daidai wannan abin da ya faru, kamar yadda muka biya a karatuttukan baya, nan ne shi Annabi Musa alaihi salam ya samu yanci a wajen Fir'auna. Nan Fir'auna sai yake magana cewa, wato, "Aji itana litukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa?" Ka zo dan ka kore mu daga gari ne ya kai Musa? Wanda al-ikhraju min al-ardi an masa fassara guda biyu ne, kamar yadda muka yi bayani. Fassara ta farko shine ka zo ka kwaci 'yan uwanka ka fitar da su ta yadda za ka ban mu mu ci gaba da bauta a garin, wanda ka san cewa ba za mu iya wannan ba. Na ɗaya kenan. Na biyu shine al-ikhraj, ma'ana su dai Banu Isra'ila su Annabi Musa zai fitar a kankin kansu, ma'ana Kiftawa ba Banu Isra'ila ba, su mutanen Fir'auna kenan. Annabi Musa a lokacin nan, to tunda an yi haka, shi Fir'auna ya ce abin da Annabi Musa ya zo da shi sihiri ne. Falana'tiyannaka bi sihirin mislihi, za mu zo ma da sihiri irin wanda ka zo da shi. In dai sihiri kake takama da shi, za mu zo ma da sihiri. Ai gidan abin ka zo in dai haka ne. Nan haka Fir'auna ya shawarci yan fada shi me ya dace a yi. Suka ce da shi: "Arjih wa akahu", a jinkirtar da shi kada ya tafi, ya dan saurara shi da dan uwansa. To in yayi haka ya za a yi? Ya ce: "Arsil fil madaini hashirin", a aika cikin garuruwa da birane, duk inda aka san wani gari ne wanda yake akwai masu sihiri, a aika a zo da su. Aka aika aka zo da masu sihiri. Aka ce: "Lallai Allahnku yana bukatan ku, an kawo mai farmaki, ku zo ku ba shi taimako." Aka aika aka zo da su. Jumi'as saharatu, aka tattara su aka zo da su. Lokacin da aka zo da su, Allah ya ce cewa: "Falamma ja'a as-saharatu qalu li fir'auna." Lokacin da wannan masu sihiri suka ce da Fir'auna: "A inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin? Shin akwai wani lada da za a ba mu na duniya wanda za mu amfana da shi in mun yi nasara kan Annabi Musa nan, wannan da ya zo yake da awa annabtaka? Akwai wani abu da za a ba mu na lada na ju'ili?" Qala na'am. Fir'auna ya ce: "Eh, lallai akwai ta goma shi mai kyau. Wa innakum idhan, ai an ku kuka yi nasara akan shi, a sa'ilin nan doriya akan abin da kuka roƙa ma, lan min al muqarrabin, kuna cikin waɗanda za a kusanto da ku, za ku samu kusanci a fada." A nan wajen sai Allah ya tsallake labari mai tsawo. ‘Yan masu sihiri suka ci gaba da koyon sihirinsu, suna ta practical practice, suna ta training, suna ta training. A lokacin shi kuma Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna ya ce: "To sa mana lokaci, yaushe ya kamata a yi wannan abin?" Annabi Musa ya ce: "Mau'idukum yawmuz zina", ranan da ya dace a wannan abu ranan ado, ranan idin gari kenan. Wa ayyu sharan nasu duha, mutane in za su zo su halarci wannan taro su zo da hantsi.
Gari na wayewa, rana ta hudo, to ai yini na da tsawo da sauran yini bai kare ba. Haka kowa ya zo yanda za a daɗe ana yi, kuma kowa ya ga abin a fili. In dare yayi yamma ta yi, ai ba za a ga me yake faruwa ba. Kowa ya zo ya ga me zai faru ido da ido. A lokacin nan a ranan ta zo, a ranan da za a yi wannan abin ga ta nan ta zo. Lokacin da aka zo, Annabi Musa alaihi salam sai ya samu waɗannan mutanen, sai ya keɓe da wani daga cikinsu ko wasu daga cikinsu, sai yake cewa da su, wailakum, kai canku, la taftaru ala Allahi kadhiban, kada ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah. Ni na ce ni annabi ne, amma ku an ce muku ni mai sihiri ne, sai kuke tsammanin ni mai sihiri ne. Ya kamata ku fahimta ni ba mai sihiri ba ne, abin da na zo da shi ba sihiri ba ne, aya ce, mu'ujiza ce, kuma ku kun san mu'ujiza. Da haka kada ku jingina ƙarya ku jingina ta zuwa ga Allah, ku ce ni sihiri nake. A'a, ba sihiri nake ba, ba dabo nake ba. Fayushitakum bi azab, an kuka yi haka Allah zai azabtar da ku. Wa qad khaba man iftara, duk wanda ya kirkiri ƙarya ya kage ƙarya ya jingina wa Allah ya taɓe ya halaka. Lokacin da Annabi Musa ya faɗa musu wannan, sai ya koma gefe wurin ɗan uwan shi Haruna. Lokacin da ya koma, fatanaza'u amrahum bainahum, sai suka koma isu isu, kun faji abin da wannan ya ce, me kuke gani? Suka tattauna isu isu, to wai da gaske yake? To tunda dai an zo a dai in ya bayyana abin da ya faɗi gaskiya ne sai mu imani da shi, amma dai yanzu ba za mu sallama ba tukunna. In fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa, suka ɓoye ganawa su, ba su bari an gane ba. Wannan abin da ya faru tsakanin su, Fir'auna yana kallo, me suka ce bai sani ba, amma fa shi Allah ne, yana zaune a filin daga, ga su can sun yi magana, sun ɗan yi kuskus tsakaninsu. Annabi Musa ya je ya musu magana wannan, amma Fir'auna da ya tashi sai ya ce wato wannan maganar da suka yi, abin da suka tattauna shine shi Fir'auna a fahimta shi, Annabi Musa sai ya ce to yanzu yanda za a yi shine ku yi ƙaramin sihiri, ni sai in babban gaba ɗaya, kaga sai in yi rinjaye. Idan an yi haka ka gani shikenan mun gama da Fir'auna. Shi haka ya fahimci an ce ya san mara gaskiya. To a nan sai Allah yake cewa qala lahum Musa alqu ma antum mulqun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون، وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce qala lahum Musa, sai shi Annabi Musa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da su alqu, ku jefa, ma antum mulqun, abin da za ku jefa. Annabi Musa ya ce da su alqu ma antum mulqun, lafazin ma a nan littahqir, dan a wofantar a nuna kaskancin abin da suka zo za su jefa din. Shi yasa aka ce alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da za ku jefa, ba a ambace shi ba. Kamar yadda Allah yake cewa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, a can ayar ƙarshe sai Allah ya ce lakum dinukum, addinin ku, waliya din, addini nike da addini, addini na gare ni, amma ku kuna da addini amma naku ku kadai. Da an fita wajen garin nan wasu ba san addinin ba, amma ni nike da addini wanda yake shamil na duniya baki ɗaya. Da haka alquma antum mulkun, ku jefa abin da duk kuka zo da shi za ku jefa, ku jefa. Falamma fa alqaw hibalahum, sai suka jefa igiyoyin da suka zo da su, domin sun tambaya shi wannan mai sihirin da aka ba su labari wani irin sihiri yake da shi, sai aka ce ai sanda gare shi, wannan sandar da ya jefe ta ya sake ta, in ta faɗi ƙasa sai ta zama maciji ƙatoto. Aka ce haka ne, eh. Da suka tashi zuwa sai suka kasu gida biyu, wasu sai suka zo da sanduna, wasu suka zo da igiyoyi. Allah ya ce fa alqaw hibalahum wa isiyuhum, sai suka jefa igiyoyinsu da sandunansu. Nan da aka ce igiyoyi a matakin farko, wasu malamai suka ce abin da yasa aka ce igiyoyi saboda igiyoyin sun fi yawa. Alqaw hibalahum wa isiyuhum, lafazin hibal jam'i ne na alhablu, igiya, wa isiyuhum, isi al-isiyu jam'i ne na al'asa, sanda kenan. Wa qalu, lokacin da suka jefa sai suka ce wa qalu bi izzati fir'auna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga gani Fir'auna wai har wata izza gare shi.
Suka ce bi izzati fir'auna. Wannan izza din ba mai ita sai Allah. Humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ard walakinna al munafiqina la yafqahun yaquluna la in raja'na ila al Madinati la yukhrijanna al a'azzu minha al azal. Allah ya ce walillahi al izza wa li rasulihi walil mu'minin. An aka ce izza tana ga Allah. Man kana yuridu al izza ce falillahi al izzatu jami'a. Ayabtaguna indahumul izza falillahi al izzatu jami'a. Izza tana ga Allah. Suka ce wa qalu bi izzati fir'aun. Suka ce bi izza bi ma'ana bi ghalabati fir'aun wa quwwatihi. Fassaran da zaka yi ka sako da wannan daraja dan ba su da shi. Balkisu lokacin da aka zo aka ce walaha arshun azim, tana da wani al'arshi mai girma. Can gaba sai Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Ubangiji shine ubangijin al'arshi mai girma. Wannan al'arshin nata gado ne dan ƙarami ne, ma al'arshin Allah shine mai girma. Da haka suka ce bi izzati fir'aun, da buwaye fir'auna, inna lanahnul galibun, lalle mu ne za mu yi rinjaye. Sun nemi tabarruki da girman fir'auna da buwaye fir'auna don su yi nasara kenan. To abin da ya faru a nan haka Allah ya ba mu labarin shi. Amma a cikin suratu Taha, lokacin da aka yi wancan zancen da aka yi, bayan Allah ya ce fatanaza'u amrahum bainahum wa asarrun najwa, sai suka yi magana tsakaninsu suka ce inna hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla fa ajmi'u kaidakum. Da haka dukkan mu nan mu haɗa ƙarfin mu wuri ɗaya. Wannan abin da muka zo da shi na sihiri kaidi, kaga Allah ma ya sa mai suna kaidi. Fa ajmi'u kaidakum thumma atu saffan, a zo a sahu ɗaya, iri ɗaya, abu salo ɗaya za a yi yanda za a yi nasara. Dan muka raba ƙarfin mu zai yi nasara kanmu, amma mu haɗa ƙarfin wuri ɗaya. Thumma atu saffan wa qad aflaha al-yawma man ista'la. Duk wanda a cikin mu da shi yayi nasara a yau, ai ya riga ya daga ya rabauta. Domin mu in muka yi nasara akan shi, za a ba mu abin da aka ce za a ba mu, kuma za a kusantar da mu a fada. Idan ko shi yayi nasara, to dama muna da sako da muka samu daga shugabanmu da ya taho daga gida, ya ba mu labari cewa an har yayi nasara a kanmu, muka yi sihiri iri kaza iri kaza kuma yayi nasara, to lallai mu ba da gaskiya. Don haka a yau dai mai rabauta zai rabauta. A lan lokacin nan da aka yi irin wannan maganan, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani kenan. Sai yake cewa shi Annabi Musa a daidai wannan lokacin, shi Annabi Musa, sai su suka girmama matsayin Annabi Musa, suka san kuyar da kansu gare shi, suka girmama matsayin da Annabi Musa ya da aure yana da shi. An hadda gaske annabi ne, to bara mu jaraba saboda kada mu gigiwa. Qalu ya Musa, sai suka ce ya Musa, kaga ya sun litta'zim dan su girmama shi, suka ce ya Musa, ya kai Musa, imma an tulqiya, ko dai kai zaka jefa ne, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko mu ne za mu fara jefawa. Kaga sun ba shi girman shi. Wasu malamai suka ce wannan girman da suka baiwa Annabi Musa ya ba da tasiri wajen Allah ya daɗa buɗe zuciyarsu su sami imani lokacin da suka gaskiya su bi gaskiya. Wasu haka suka ce. Lokacin da suka ce haka, Annabi Musa shi ma kuma sai mayan musu da girman zuwa gare shi, ce a'a, bal alqu, a'a ku ku jefa. Me ya sanya Annabi Musa ya ce su su jefa? Ai in shi ya fara jefawa gaskiya ba za ta bayyana ba, amma ya kamata ne su su jefa nasu. Idan sun jefa nasu, kamar yadda Allah ya faɗi a cikin suratul A'raf, waja'u bi sihirin azim, sun zo da sihiri wanda yake mai girma. Domin lokacin da suka jefa, duk wanda ke har Annabi Musa sai da ya tsorata. Annabi Musa sai da ya tsorata. Allah ya ce qulna la takhaf. Allah ya dada aiko mala'ika ya ce mai a wajen, ya ce kakka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki a kansu, kakka ji tsoro. Akwai ayar da Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya ji tsoro din, Allah ya ce da shi la takhaf, kakka ji tsoro, wannan abin da suka zo da shi abubuwa ne kawai na sihiri, da haka ka natsu, kai za ka yi nasara a kansu, ya kai annabin Allah Annabi Musa. Da haka a lokacin na Annabi Musa alaihi salam bayan sun jefa abin da suka jefa, Allah ya ce yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa a lokacin nan sai ya ji wani tsoro ya shiga zuciyar shi, don abin da ya san sandar shi za ta yi fa, waɗannan gashi su ma sun jefa, kuma igiyoyin suna yi a ganin ido. Ubangiji subhanahu wataala ya aiki mala'ika ya ce la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika, saki wannan sandar da ke hannunka ya kai Musa, talaqqafu ma sana'u, za ta haɗiɗe duk abin da suka yi ɗin nan.
Innama sana'u kaidu sahir, wannan abin da suka yi makirci ne na sihiri kawai. Wala yuflihu sahiru haythu ata, shi mai sihiri ta inda ya zo, ta kowace fuska ya zo, baya rabauta a wurin Allah. To a nan wajen akwai abubuwa da yawa da zan yi magana a kansu in so samu ne, amma ba zan yi da yawa ba. Akwai abin da ake ce ma sihiri, akwai abin da ake ce ma kuma al'ain, ido, kambin ido da kambin baka da kuma sihiri. Me hakikanin waɗannan abubuwan? Dukkaninsu akwai su, dukkaninsu akwai su. Akwai mutumin da yanzu in ya kalli mutum kallo na cutarwa, in ya yi mummunan tunani a sakamakon kallon, sai ya cutar da wancan. Akwai shi. Malamai sun tattauna tattaunawa mai tsawo dangane da wannan al'ainu kenan. Mai yin wannan sai a ce al'ain, mai ido kenan. Me matsayin wanda ya yi wannan? Aka ce matsayin wanda ya yi wannan, in har ya bayyana ya yi ne dama don ya halakar da wanda ya halakar, shi ma za a halaka shi. Matsayin shi matsayin wanda ya kisa. Na biyu, ai wanda yake da wannan abin yana ganewa. Idan ana tafiya yanzu a moto ko a babur, in ya ƙura ma babur ido, babur ɗin waɗanda ke gabansu, ko moto ya kalli taya ya mata kallo mummunan kallo, za ta iya fashewa. To in suka yi hatsari, in dai da mummunan nufin na yayi, in wani a cikinsu ya mutu, sai ya yi kafara, sai ya biya diya. An ko bai yi ba a nan duniya, a lahira Allah zai tambaye shi. Za ka in mutum wancan ga can Allah ya faɗi a Ƙur'ani, walaula iz dakalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Duk abin da mutum ya gano yana da wannan matsalar, in ya ga abu ya ce ma sha Allah, da wannan shaidan zai rabu da shi har wannan abin ya neme shi ya rasa. A shari'ar musulunci, idan an samu irin mutumin da ke da wannan, sai ya kura ma wani ido, sai aka samu mutum ya faɗi ya ta furfur furfur haka, ya ake yi? Ya samo ruwa a bashi ya alwala, shi wanda yake da idan ba, idan ya alwala sai a ba wancan ya sha, kuma a yayyafa mai a jiki, ko a wanke masa kai, ko a shafa wanke masa fuska, a yayyafa mai a jiki, insha Allah ya warke. Sannan akan duba kuma al'adar gari, shin in irin wannan mutumin ya samu, akwai abin da al'ada ake yi a warke? In dai bai ci karo da shari'a ba, a yi don ya warke, don ba yi da magani sai wannan. Sai na gaba shine sihiri, wannan da ake magana. To shi sihiri haramun ne, kuma manzo Allah ya ba da umarni duk masu sihiri kada a ba su. A zamanin kalifancin Umar ya taɓa rubuta wasiƙa zuwa ga wasu wurare waɗanda shi ke suna ƙarƙashin shi, ya ce duk wani mai sihiri, boka da aka sani, ko dai ya tuba ko a kashe shi. Idan ka kalli matsalar da ke faruwa a ƙasarmu yanzu, manyan mutane gaba ɗaya da suka kauce hanya, za ka malaman banza suka ɗaura su akan wannan hanyar. Da ka gani za ka gano cewa an ɗaura su akan wata hanya ne. Wani bawan Allah ya ban labari mai ban tsoro, ƙila yana cikin mu yanzu haka. Yana da amini malami ne, malami fa na addini. Wata baiwa Allah ta shiga wannan irin ƙungiyar, ta yi kuɗi, maƙuƙun kuɗi masu yawa. To ita ƙungiyar in an shiga, in kana so ka zama ka shahara, ka gawurta, ka ɗaukaka, to ka shiga ƙungiya irin wannan. Sai ta zo ta samu wannan, ta ce to ni fa a rayuwa ta kai na fi so, ba kuma son aure ba, a ina son ga ka ɗaukaka, ka fi duk wani malami. Da haka zan ma wani taimako, iyaye na ma ban musu irin wannan taimakon ba, amma kai zan maka. Ce to, ta je da shi gida, ko da suka je, ta shiga da shi wani ɗaki, da ce ɗakin nan ba mai shiga, duk dangi na, ni kaɗai ke shiga. Ta shiga, ko da ta shiga, da ta taɓa wani abu haka, kawai sai ga jariri, ko kuma kan jariri ya fito, kan shi duk nashe-nashe da mai. Sai ta lakuto man nan, ta lakuto, ta sa mai a leda, ta ce in ka je kai wanka ka shafa wannan man a jikinka, wallahi na yadda da, in ji ta, yanda ta yadda da Allahn da ke sama, haka ta yadda da wannan. Na haka rayuwarka daga shafa man nan ta canza. Haba malam. Malamin nan ya anso man nan, jikin shi na rawa, ya taho. Da ya zo ya samu shi wannan da yake ban labari, aminin shi ne, shi kaji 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 ga man nan. To shi wannan bawan Allah shi ma daidai gwargwado yana halartar wurin karatuttuka, kuma ya fahimci addini gwargwadon iko. Sai ya ce to Allah ya sanya albarka. Ya ce kaga in ka shafa ni ma ka tsan min kenan ai. Ya ce amma kafin mu shafa ya kamata in ma wata tambaya, ni ma na riga na ma kaina tambayas. Shekarunka nawa yanzu? Ya ce shekaru na 60 da wani abu. Ya ce to dan Allah zan ma tambaya, me ka rasa a rayuwa yanzu? Sannan a tunaninka shekara nawa ya rage ka bar duniya? Ka ɗauko shekara ta tafiya ta shekara 60, kila 70 za ka kai, sai da ka zo 66 ko da bakwai, Kawai wata ta zo ta kautar da kai a hanya, shekaru 3 da suka rage ka wuce wuta. Ba ka da tunani ne kai kana malamin addini, kai da zaka faɗan mana? Sai ya shiru, sai ya dawo hayyacin shi, sai ce gaskiya ne. Sai habawa ne kai yanzu kai, ya ce ina tunaninka, mace sai ta halakar da kai. Shi gaskiya ne. Sai ya raka shi suka je suka wurgar da abin a can juji. Kwana 2 baya sun haɗu, matan nan ta nemi ta gan shi. Lokacin da suka haɗu da ta gan shi, ta ce ka shafa wannan abin? Ya ce na shafa. Ta ce wallahi ƙarya kake, baka shafa ba. Ta ce wallahi da ka shafa ba haka zan ganka ba, da yanzu na san kana da moto ma ƙatuwa. Moto ma da yanzu har ka mallaki ƙatotuwan moto. Da haka kada mutum ya wuce a moto ƙatotuwa ya burge ka, ce Allah amin, ka gansu nan masu ci da gumin in ji waye ce ma. Ka gode ma Allah yanda Allah ya ajiye ka, bawan Allah. Ka gode ma Allah. Ka daina kallon waɗannan motocin da ake wuce. Billahi lazi akwai masu motocin da an kaje ka ji rayuwar da suke ciki, za ka zo kai ta sujjada kana Allah na gode ma, Allah na gode ma da baka ban wannan motar ba. Mota ce kawai, gidan ne kawai, amma ba kwanciyar hankali. Wannan natsuwa da kwanciyar hankali yana cikin karatun Qur'ani, yana cikin zama a masallaci, yana cikin sujada. Amma kuɗi ba wai a nan ne. Walastu ala sa'adata jam'u malin. Ban tunani ban gani, kamar yadda wani bawan Allah yake cewa wai sa'ada, yalwa, wadata shine mutum ya tara. Walakin taqiyyu huwa sa'idu. Mai tsoron Allah shine wanda yake ya rabauta. Allah ya sa mu dace. Dan haka mu dawo mu kula da kyau. Dan haka wannan a taƙaice dangane da sihiri kenan. Zaka sihiri ga yanan salo daban-daban. Walil jununu fununun, ko hauka ma tana da babukanta daban-daban. Dan haka shi ma sihiri yana nan kala-kala. Da haka sihiri haramun ne, kowane iri yake haramun ne. Sai na ukun shine kambin baka. Shi wannan mutum ya faɗi kalma, ce kai ji wancan da ma ya zama gurgu, sai moto ta buge shi fat, shi kenan ya zama gurgu. Shi ya faɗi, ba fa wannan ba. Babu kyau. Akwai wani abokina na san shi, yana jariri lokacin da ya fara magana, maman shi in ta yi wanka za ta fita, ya ce mama ina za ki? Ita ce wance ce ta haihu za mu je suna. Sai ya ce mata me ta haifa? Sai ta ce ai mace aka haifa. Sai ce sunanta wanci. In Allah yadda in ta je wannan wajen sunan da za a sa kenan. Yayi ɗaya yayi biya, ta ce kai ba ruwanka da inda zan je, ba ruwanka da inda. Ta ce ji shiru. Shi kenan abin ya ɓace tun lokacin. Da na sani, kila wasu ku sun sani, idan an haifi 'yan biyu sai a ce suna da ƙwari. Ai da gaske ne. In suka zo ko mamansu ta musu abin da ba daidai ba ko babansu, sai su sanya shi cikin matsala. Wata ta zo da yaran suka sa da sai da ki ɗayan abin ya ɓata musu rai, ta zo ta ɗaura girki wajen awa 6 girkin yaƙi. Awa 6 ta kai ƙaransu wajen sarki tana ta kuka. Ta ce don Allah a ba su haƙuri, aka kira su, sai suka ce sun haƙura, sai girkin ya yi. Wai idan ana so wannan abin nasu ya kare sai a dafa tuwo ko sai a je bayan layi a bashi ya kwana. Da safe sai a ɗauko a kawo a ce to ga abinci su ci. Suna sa hannu a cikin tuwon haka, an hannunsu kaji ya ce ƙas. To mamansu daga nan dama za ta samo bulala ta fara dukansu, ta ce kun daɗe ba ku yi ba. Eh, kun yi yanzu mu gani. Yan kaza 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 haka. Wannan duk akwai shi tabbas. To amma wannan salon da ake bi ana karyawa ya halatta? A ba abinci ya kwana mala a bayan layi ha ba. Ba gwara ma a nemo wata allura ta asibiti a tsira musu ba. Ai ta sa su bacci kawai in sun damu mutane. Allah ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa fa alqaw hibalahum wa isiyuhum wa qalu bi izzati fir'auna inna lanahnu ghalibun. Da haka suka faɗi wannan kuma suka jefa igiyoyi. Bayan sun jefa, Annabi Musa alaihi salam kamar yadda muka faɗi, aujasa fi nafsihi kifatan Musa qulna la takaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika. Allah ya ce jefar da wannan sandar da ke hannunka. Talaqqafu ma sana'u, wata qira'a talqafu ma sana'u, innama sana'u kaidu sahir. Wannan talqafu da kuma talaqqafu me bambancin su? Idan aka ce talqafu shine za ta haɗiye abin da suka yi, talaqqafu za ta bi su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ta haɗiɗiye su. Aya ta gaba mai Allah ya ce
فألقى موسى عصاه فإذا
Na'am.
فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Ubangiji ya ce fa alqa Musa asahu, sai Annabi Musa alaihi salam ya jefa sandan nan tashi bayan Allah ya ce alqima fi yaminika, jefar da wannan sanda da ke hannunka. Wannan jefarwa da Annabi Musa ya shine jefarwa na nawa kenan? Na uku kenan. Jefarwa na farko da Annabi Musa ya yi a gaban Allah, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hi asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra, qala alqiha ya Musa, jefar da ita. Fa alqaha, sai Annabi Musa ya jefar da ita. Fa idha hiya hayyatun tas'a, sai ga ta zama macijiya tana kaiwa tana komowa. Falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran. Na Musa da ya ga haka ya faru a gaban Allah sai ya gudu. Walam yu'aqib, bai juyo ba. Ya ce ya Musa aqbil wala takhaf innaka minal aminin, kana cikin amintattu, bai dace ka can ayar Allah ya ce inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Da haka Annabi Musa wannan karo ne ya jefar da ita. To kaga shi yayi gudun da yayi, yanzu ya gane nan gaba in ya gurgar ta zama maciji ba zai gudu ba. A karo na biyu da ya jefar da ita a gaban Musa, a gaban Fir'auna, da ya zo ya ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, qala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin, fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin. Malaman tarihi suka ce shi ma Fir'auna da aka jefar da ita nan ta fara kaiwa da komowa sai da ya gudu. A cikin tarihi da ake kawo irin na Isra'iliyat sun ce Fir'auna a tarihin rayuwar shi baya fitar da iska. Kun gane ma'anar fitar da iska ko? Amma ranan ta fita. Suka ce ranan ta fita dan ya firgita sosai. Annabi Musa yana ya zo mai da wani babban aiki yau. Maciji. Sun ba da labarai da yawa waɗanda suke riga su nan. Abin da ya sa muke tsallake su saboda yawancinsu ba su inganta ba. Na biyu kenan, kaga yanzu Annabi Musa bai gudu ba abin nan. Sai karo na uku da aka jefar da sanda shine nan wurin. Da haka Annabi Musa alaihi salam alqa asahu, fa alqa Musa asahu, sai Annabi Musa ya saukar da ya jefar da sandarsa, fa idha hiya talqafu ma yafikun, sai ga wannan sanda tana haɗiɗiye abin da suka zo da shi na ƙarya na ƙage. Lafazin ya'fikuna bi ma'ana yakdhibuna, domin al-ifk yana nufin al-kadhib, aswa'ul kadhib kenan, mafi muni a ƙarya ita ake ce ma al-ifk. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. To amma me yasa ake ce ma al-ifk al-kadhib, ake ce mai al-ifk? Lafazin al-ifk ƙarya, menene ƙarya? Juya gaskiya a zo da kishiyarta. Kaga an danne gaskiya an zo da kishiyar gaskiya, shine al-kadhib ko? To al-ifk shi ma ai haka yake, shine taqlibu shay, a juya abu ga gaskiyan yanda yake sai a juya shi, a juya ɗayan ɓangaren nashi, shi yasa aka ce al-ifku a nan wajen. Fa idza hiya talqafu ma ya'fikuna, abin da suka zo da shi na kage na ƙarya, wanda idan aka samu mai sihiri, idan ya zo ya yi sihiri a wurin da mutane suke, to adadin mutanen da ke wajen galibi su ya sihiri. Inda wani zai zo wanda asali bai wurin, shi in ya zo ba zai ga abin da waɗannan da ke wajen suke gani ba. Asalin sihiri galibi haka yake. Hakikanin waɗanda aka yi masihirin su za su ga wannan sihirin. Da wani zai zo wanda shi sihirin bai shafe shi ba, shi zai ga bai ga abin da ake nuna ba. Haka sihiri yake. Amma mu'jiza kowa sai ya gani, ita akwai bambanci. Haka karama kowa sai ya gani. Sahabban manzan Allah kamar yadda muka sha biyawa, an samu waɗanda suka hau da dabbobinsu da raƙumansu da dawakan suka yi tafiya a teku, suka je inda za su je kuma bai nitse da su ba, kamar yadda tarihi ya nuna, kuma ingantattun ruwayoyi ne. Saboda karamar da ta biyo su ita ce karamar annabinsu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce lokacin da wannan abin ya faru, fa ulqiya saharatu sajidina, sai aka jefar da masu sihiri suna masu sujada. Waye ya jefar da su? Lam yusammi fa'il, ba a faɗi wanda ya yi aikin ba. Aka ce tagadirin shi shine Allah. Wasu ka ce mala'iku ne Allah ya sa suka jefar da su. Wasu ka ce a imanin da ya ratsa zuciyarsu ba su san sanda suka faɗi suka yi sujjada ba. Gabanin su sujjadan, wasu malaman tarihi suka ce bayan abin da ya faru ya faru, sun yi sihiri gaba ɗaya mutanen wurin sun tabbatar lalle waɗannan mutanen makirai ne, sun iya abin sosai. Kamar yadda Allah ya tabbatar da haka a Qur'ani ya ce wa ja'u bi sihirin azim.
Ka suranta Allah azim ne, kuma ya ce sihirinsu su ma azim, babba suka zo da shi ba ƙarami ba. To don haka kenan wannan daidai wannan lokaci Annabi Musa alaihi salam kuma ya tsorata shi ma. Amma wannan abin da suka yi gabaki ɗaya, Annabi Musa ya saki sanda duk ta haɗiɗi gabanin su sujada, aka ce da suka zo suka anci sanda Annabi Musa suka ɗan ta za ana magana masu sihiri malam sun jefa sanduna dubbai da yawa, ana magana wajen 70,000 80,000, igiyoyi suna yawo, macizai sun rufe wurin gaba ɗaya, ko ina macizai kake gani. Shi yasa da yawa daga cikin malaman tarihi suka ce asalin abin da suka yi na sihiri ba macizai ba ne nasu, igiyoyin da suka zo da su sun shafa musu wani abu da ya kama da zaiba. Kun san zaiba ko? Shafa mata, sai aka sa wani gari-garin magani wanda shi kuma zai dinga sa ta tana motsi, zaiba kuma za ta dinga motsi tana walwali. Sannan gashi da rana za a yi abin, kuma rana tana daɗa dafa waɗannan igiyoyin, da haka za su dinga motsin nan, kuma ɗoriya da sihirin da suke da shi. Bayan sun jin wannan, aka girgiza ta haka, aka kaɗa ta, nauyin ta bai karu ba malam. A'a, wannan ya kalli wannan, shi ma ya zo ya ansa, ya ji wannan sanda fa ita ce, ita ce. A'a, suka kalli juna kawai, sai dai suka ji gaba ɗaya gwiwoyinsu kamar an taɗiye su, kawai sai suka ji suna faɗuwa ƙasa. Ba ɗaya daga cikinsu da bai kai ƙasa ba, babu shi. Hulkiyar saharatu, as-saharatu al-istighraqiyya ce, dukkanin masu sihirin nan ba ɗaya da ya tsaya ya ce kai ni ban yarda ba, dukkaninsu sun sallama. Shine ulkiyar saharatu sajidina qalu, suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai. Fir'auna yana can sai dan daɗa buɗawa irin sun ce sun yi imani da ni, sun ce rabbil alamin, dan annabi Fir'auna ya ce shi ma rabbul alamin ne, ya ce ma mutanen shi ma ma alimtu lakum min ilahin ghairi qala ana rabbukumul a'la, duk ya faɗi waɗannan kalmar. Dan haka tunda ya faɗi wannan, sai masu sihiri suka yi abin da ake ce ma tafsil, sai suka buɗe bayanin, suka ce a'a ba kai ba fa, kada ka ɗauka da kai muke, rabbi Musa wa Haruna, ubangijin Annabi Musa da Haruna muke nufi. Duk wanda ke nan wajen ya ji, mun yi imani da ubangijin talikai, shine ubangijin Annabi Musa da Haruna. A cikin wannan sura Allah ya ce rabbi Musa wa Haruna, sai aka kaddamar da Annabi Musa dan shine shugaba a tafiyan, dan shi ke da daraja da falala sama da ɗan uwan shi. Amma a cikin suratu Taha sai aka ce rabbi Haruna wa Musa lil mura'a li fawasilil ayi, dan a kalli yanda ayoyin suke karewa na can. Taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha, duk suna karewa da madda alif. To kaga rabbi Haruna wa Musa shi zai daidai da yanda suratu Taha ta tafi, amma a nan wajen sai aka dawo da tsarin yanda yake. Kuma yana cikin abin da ake kira at-tafannun fil asalib, a dinga amfani da fannoni daban-daban na salo da ya zamto yana shiga hankali, yana shiga ƙwaƙwalwa da ɗanɗano wanda yake mai daɗi ga mai saurare. Ubangiji subhanahu wataala ya ce sun ce rabbi Musa wa Harun. Qala fir'aun, sai fir'aun ya yi magana a lokacin yake cewa da su.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون.
Na'am.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
Walau sallibannakum.
ولأصلبنكم أجمعين.
Qala amantum lahu, sai shi fir'auna yake cewa da su waɗannan masu sihiri, qala yani qala fir'aun, sai fir'auna ya ce amantum lahu, yanzu kuwa yi imani da shi, shi wannan Musa ɗin, qabla an adhana lakum, tun gabanin in yi muku izini. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra, lallai shi shine babban ku, shugaban ku kenan, alladhi allamakum as-sihr, wanda ya karantar da ku sihiri, ma'ana shi ya koya muku sihiri, na ma gano lallai shi ya koya muku sihiri. Fala sawfa ta'lamun, wallahi za ku sani, ni kuka ma haka tabbas za ku sani. La uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, la uqatti anna, wallahi sai na yayyanke aydiyakum hannuwanku, wa arjulakum da kafafuwanku, min khilafin, bisa sabanin juna, a yanke hannun dama sai a yanke kafar hagu, ko a yanke kafar hagu hannun dama.
Shine min khilafin wala usallibannakum ajma'in, kuma sai na sa an tsire ku ga baki ɗayan ku dukkaninku. Qalu la daira. An biya? To gabanin wannan nan da Allah ya ce qala amantum lahu, shi Fir'auna ya ce amantum lahu, yanzu kun yi imani lahu. A wata aya can sai ya ce amantum bihi, kun yi imani bihi da shi. Nan kuma amantum lahu, kun yi imani da shi. Me bambancin su? Imani bihi abin da yake nufi sun yi imani sun yadda, shine at-tasdiq, sun gasgata Annabi Musa. Amma amantum lahu shine al-iqrar, wanda yanzu ya huda zuciya, ga aiki ma ya biyo baya, mun yi sujada. Sujada da suka yi kuma dama ai ba Annabi Musa suka yi sujada ba, sun ce sun yi sujada, sun yi imani bi rabbil alamin. Sujada ba ga Annabi Musa suka yi ba. To a nan wajen me ya sanya suka ce kala, me yasa Fir'auna ya ce amantum lahu? Annabi Musa ne a wajen ko su biyu? Shi da dan uwan shi Haruna ne. Ya kamata a ce menene? Amantum lahu ma, kun yi imani gare su su biyu. Me yasa suka ambaci Annabi Musa? Me yasa Fir'auna ya ambaci Annabi Musa? Saboda Annabi Musa shine shugaba. Waye ya jefar da sanda? Lazu da aka taho aka lallabo aka yi magana, waye ya yi magana? Annabi Musa. Yanzu Annabi Musa ai sannan Fir'auna waye sani tsakanin Musa da Haruna? Da haka Annabi Musa shine jagora, shine da haka amantum lahu yana ɗaukar ma'ana amantum lahu ma, kun yi imani da su su bin, dan imani da suka yi da Annabi Musa yana nufin ba su yi imani da Haruna ba kenan? A'a, yana nufin sun yi imani da Musa irin yadda kuma sun imani da Haruna dan uwan Annabi Musa kenan. Amantum lahu, shin kun yi imani da shi qabla an azana lakum, tun gabanin in yi muku izini? Kamar yana so ya ce Fir'auna ya yarda ya yi imani da Annabi Musa, amma na eh ai sai an nemi izini. Shi bai yarda a sai an imani da ka ba. Ta ya za a yi ba za a nemi izinin shi ba? Ba shi ya gayyato su ba? Shi ya gayyato su kuma ya ware da su, ya magana da su a fada shi da su. To yanzu tun da sun ga wani abu wanda ya ci karo da abin da aka tattauna, to su ce ranka ya daɗe, mu mun warware wancan alƙawalin, yanzu ka ba mu dama, mun ga wani abu kuma na daban. Abin da suka nema ke, abin da Fir'auna yake magana kenan. Qabla an azana lakum, ban muku izini ba. Sai ya zamto in ka fahimci magana Fir'auna, shi yanzu laifinsa a wajen shi ba wai imanin su ba ne, rashin neman izini. Kaga abin da Fir'auna yake a nan wajen kamar yana daɗa wofintar da tunanin mutanen can ne. Yanzu a nan 'yan mutanen gari da ke kallon wannan abin, lokacin da masu sihiri suka yi imani, a tunaninka sauran mutane me zai biyo baya? Za su imani? Kafin wani ya ce zai yi imani, sai Fir'auna ya ce duk wanda zai yi imani ya tabbatar sai ya mai magana. To da Allah duk garin nan wa zai iya ma Fir'auna magana ya ce to ranka ya daɗe, ni yanzu ba kai ba ne, ni ma zan bi? Waye zai iya? Kaman abin da Fir'auna yake so yake nan, ya toshe waccan ƙofa, kan wani ya ce ma zai ƙara imani, dan ga waɗannan sun yi laifinsu yanzu shine ba imanin ba. To idan ko har an suna da hanyar da za su yi nemi izini wajen Fir'auna su mutanen gari, to in dai ba za su nemi izini ba, ina imani kuma? Siyasa shi kenan. Amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum sihira. Sai ya kara da wata kalma wacce ita ma ke daɗa nuna wauta ta Fir'auna. Wai wannan Musa ɗin dama shine babban ku. Da Allah in tambaye ku, waye ya aika aka zo da masu sihiri? Ina ya aika? Gari ɗaya? Garuruwa nawa? To Annabi Musa da ya tafi nan, lokacin da ya tafi ya bar garin nan, ya faɗi ga inda ya je can. Allah ya faɗa mana ga inda Annabi Musa ya je. Ya je Madiyana. Ta ya aka yi Annabi Musa ya bi garuruwa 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 duk ya zama shugabansu ga baki ɗaya? Ta ya aka yi haka? A'a, Fir'auna dai yana amfani da wata siyasa ne saboda 'yan kallo da ke wajen, kafa wani ya kuskure ya ce zai ƙara imani. Yanzu a bashi ya ji da waɗannan tukunna, ya magance matsalar su tukunna. Shine yake faɗan musu wannan kalmar, yake cewa innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra falasawfa ta'lamun. Yayi rantsuwa ya ce wallahi za ku sani. Fir'auna yayi rantsuwa ya ce wallahi za su sani. Mu riƙe wannan kalmar. Yayi rantsuwa ko? To zai cika wannan rantsuwa ko ba zai cika ba? Falasawfa ta'lamuna, la yarda yin rantsuwa ya ce la uqatti anna, ya ce wallahi sai na yi yanki. To wannan rantsuwar da Fir'auna yake a nan wajen, da wa yake rantsuwa? In zan yi rantsuwa yanzu da wa zan rantsi? Na rantse da Allah. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyaskut. Duk wanda zai yi rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru. To Fir'auna da yake cewa la uqatti anna, sai na yanke ta hanyar taukidi, ya ce lamun taukid wannan, ko dai lamun taukid ko lamun qasam. A larabci me yasa ake taukidi ne wai? Larabawa me yasa suke taukidi? Akwai fawaid da yawa daga cikin su.
Akan yi taukidi, ma'ana a ƙarfafa magana idan wanda aka ma bai fahimta ba. Akan ƙarfafa magana ta hanyar ta'akidi idan wanda ake mawa maganar ya ɗauki maganar sakwa-sakwa. Na uku, ana yin taukidi idan magana muhimmancinta ya kai muhimmanci, sai a ƙara jaddada ta don mutum ya ɗauke ta da muhimmanci. Na huɗu, ana yin taukidi don mutum kada ya ɗauki abin fa da wasa, a'a, na da gaske ne fa, ba na wasa ba ne. Na biyar, muhimmancin abu in ya kai matuƙar muhimmanci ana ƙarfafa magana. Suna nan fawa'id ɗin da yawa. Mun fahimci wannan? Ya ce to da haka na tambaye ku yanzu, Fir'auna da yake wannan rantsuwa, ya ce shi da wa yake rantsuwa kenan? Yana rantsuwa kenan kamar yadda suka yi magana suka ce wa qalu bi izzati fir'auna, kenan ya rantse da kanshi cewa sai ya tabbatar da wannan kujerar tashi da yawo, sai ya amfani da ƙarfin wannan kujerar. Law qatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa law usallibannakum ajma'in. Tambayar a nan shine, ya ce law qatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum. A waccan ayat da ke cikin suratul Taha ya ce thumma la usallibannakum fi juzu'in nakhli. Sannan in na sa an yanke hannun dama, an yanke kafar hagu, bayan an yi wannan an gama, ba a gama ba, sai kuma a tsire ku a jikin kututturen icen dabino. Wala ta'lamun, a lokacin ne za ku sani ayyuna ashaddu azaban, ni waye kai mu azaba, wa abqa, waye fi wanzazziyar azaba. To a nan wajen yanzu a shari'ar mu ta addinin musulunci, laifi ɗaya ne mutum in yayi ake mai irin wannan hukunci. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف. Waɗanda suke kidnapping ko waɗanda suke me sunan ɗayan ma, banditiri yake ko bandutiri ne wannan ɗayan, da kuma waɗanda suke tsayawa a hanya suna fashi da makami, da waɗanda suke zuwa gida su anshi kuɗi su kashe mutum, ba wanda suke ansan kuɗi kawai ba, an kuɗi kawai mutum yake ansa ba wannan ba shi ba, a'a, in ya zo ya ce a bashi, in ba a bashi ba ya kashe, wannan in an kama shi duk ya shiga cikin waɗannan. Me hukuncin su a musulunci? Ay yuqattalu, a kashe su suma. Da wuya ka sami irin su wanda an ka tambaye shi tsakaninka da Allah mutum nawa ka kashe, sai ya faɗa ma ya kashe mutum kaza. Kuma abin da zai baka mamaki, suna haddace adadin mutanen da suka kashe. In ka samu wannan a ƙaurayen da ake da su, zaka ji wani ya ce ma na yi kuturu, na yi makaho, na yi gurgu. Me yake so ya ce ma? Ya taɓa cire ma wani hannu, ya taɓa cire ma wani ƙafa, ya taɓa fasa ma wani ido, duk shi kadai. Wannan na taɓa jin wani yana waƙa a nan layin, yana nan yana wucewa kwana biyu ta nan, za ku shi kamar ya zari, kai ya san shi mai ta suruta, yana karatuttuka, yana waye. Ya taɓa zuwa na ya zauna ya dinga biya, ya yi kuturu, ya yi wane ne, ya yi waye, shi kadai. A ciki har kalmar batsa yake, ya kwanta da kaza, ya kwanta da mace iri kaza, ya kwanta da mahaukaciya da kaza. Abin yanzu ya zo ya taɓa kwakwalwar shi, ga yanan da kanshi yana faɗi tun a duniya. Ai mutane mai suka ɗau duniya ne gidan zama ko? Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna fifita rayuwar duniya. Innamal hayatu ad-dunya la'ibun. Allah da ya halicci duniya ya halicci lahira, sai da rayuwar duniya wasa ce. Ibn al-Qayyim yana cewa ya khatib al-hur al-hisani, ya kai wanda kake cewa an kana son mace ya kake yi, ba za ka je ka nemi izini ba farko kafin ma ka je wajen mahaifinta. Wani lokaci ka je ka ce wancan ina son ki, wace ban lamba wayanki. To yanzu da Allah zan muku tambaya, muna son matan aljanna ko ba ma so? To mun fara neman izini ko ban fara ba? Wa gama magana? Wa gama magana? Ka san dai ba mahaifi gare su ba, su mahalicci gare su. To ka taɓa mai magana ka ce ya Allah hurul ini? Eh eh na? Oke, neman izinin ma muke a nan wajen. Ya ce laukunta tadri man khatabta, ya kai mai son ka auri matan hurul inin Allah, inda ka san me kake cewa kana so ko, labazalta ma tahwi min al-athmani. Yace duk dukiyar da ka mallaka wallahi in an zo aikin Allah ka ba da ta dan ka samu wannan matan. Ko a nan duniya, ai a nan duniya yanzu akwai macen da aka ce wani ga mace zo ka nema, kana zuwa ka kalle ta, ka kalle ta, ce kai wallahi wannan tafi ƙarfi na. A nan duniya akwai irin matan ko babu? Kana baka taba ganin irin ta ba? Ai akwai macen da ko zuwa aka ce ma ga ta an aura ma, za ka ce wannan to ta ya za a yi zama? Wanki kuke so in dinga mata ne kawai, ku ce kawai in dinga mata wanki, amma wannan ta ya za in zauna da ita? Ta fi ƙarfi na wallahi. Mutum ɗaya ne a cikin ɗalibai muke karatu ya ce shi ba macen da tafi ƙarfin shi. Na ce a akwai. Ya ce min kai Sai dai a ce bai da kuɗin da zai aure ta, amma in za a aura mai ita, a auro ta a kawo, zai zauna da ita lafiya. Na ce wasa kake, bal daraka ilmuhum bil akhirah bal hum fi shakkin minha. Wannan ilimin shi takaitacce ne, bai san me yake cewa ba. Amma da gaske a nan rayuwar duniya, kai wata macen ko ganin ta kai ma ai ka kaudar da kai kan ma ka samu matsala, ta fi ƙarfinka. To ina ga lahira? Wata rana za mu kwatanta yadda malamai suka kwatanta su a hadisan manzan Allah. Matan aljanna ba na wasa ba ne. Matan aljanna ba mutumin da ya auri mace a rayuwar duniya har ya mutu bata bata mai rai ba, babu shi. Ka tambayi masu aure, wani ma ba a sati ɗaya sai an bata mai rai. Wannan duk soyayyar da samari suke duk ƙarya ce. Ku bari ku yi aure, an yi aure ne za ku ga gaskiya. Mace ta zo ta kashe murya a waya tana wani masoyi na waye waye. Sai an yi aure za ka gane wannan kalmar da gaske ne ko ƙarya ne. Wallahi wanda suka yi aure ai sun sani, ko ba haka ba ne? Zo amma aljanna ne za ka zauna har gaban abada, wallahi ɓacin rai ɗaya ba za ka ƙara gani ba, ba ka ƙara ganin ɓacin rai. Matan aljanna manzan Allah da yana siffanta su ya ce ba sa fitsari, ba sa bayan gida, ba su haila, ba su nifas, duk wani abu na ƙazanta babu shi a jikinsu. Manzan Allah ya ce yura mukhu saqaiha, idan mata aljanna ta zo gaban mijinta, hannunta haka in ta ɗaga shi haka, ƙashinta ɓargonta kana ganin shi ga yana yana sauka yana yawo saboda hasken fata. Kana ganin kamar yadda ka san an sa wani gwal a cikin hannunta, ga yana an ta haka yana yawo. To kaga an ka taɓa hannun malam, Allah ya ba mu matan aljanna, su ma na duniya Allah ya sa su gyara ayyukansu da halayensu don su samu su shiga aljanna. Wanda bai yi aure ba in ya ba Allah zai samu matan aljanna, amma na duniya ba zai samu ko ɗaya ba. Ko zai samu? Kaɗan ne cikin malamai suka ce mutumin da bai yi aure ba ran tashin kiyama rahama irin ta Allah za a tara mata waɗanda sun shiga aljanna amma a duniya ba su yi aure ba, sai a duba matasa samari waɗanda suka mutu ba su yi aure ba, sai a haɗa su kuma su auri mata na duniya, kuma a haɗa musu da su da matan da za su zauna aljanna. Akwai malaman da suka yi wannan bayanin. Duk wannan bayanan suna nan, za a yi su wata rana. Sai in karatu ya biyo ta wajen insha Allah duk za a yi. Allah ya sa mu dace. To a nan duniya haka ya kamata a yi, amma da sharaɗi an kama su ba su yadda makami ba. Duk waɗannan masu 'yan fashi da makami da waye da aka kama mutum, sai da aka kama shi ce wallahi na tuba yau. A'a, ba a kama mutum yau ya ce yau ya tuba. A'a, amma da ba a kama shi ba ya zo ya ce ina kan ina me DPO, ina da magana, ka san ni? Ce ban san ka ba. Ya ce kaga wancan buhun ku buɗe shi. Ana buɗewa sai ga bindiga AK-48. Aka buɗe aka zazzage wannan, da aka buɗe AK-59 da aka tara su ga sunan. Ya ce kai daga ina? Ya ce saurare ni ka ji, ka ce ka ji wani fashi da aka yi waje kaza? Ya ce eh mu ne. Ka ji wani da aka kashe waje kaza? Eh mu ne. Ka ji laifi da aka yi waje kaza? Mu ne. Duk ya ambato ya ce to na tuba, makamai na ga sunan na kawo, ka zama shaida na tuba. Kuma a kira kwamishina a faɗan mai na tuba, ina zaune unguwa kaza, waje kaza, layi kaza, na tuba. Waye ya kawo shi? Wannan a musulunci sai aka ce a ƙyale shi, ka a taba shi. Illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, Allah ce fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Allah ma mai gafara ne, ku yafe musu. Allah ma mai gafara ne, ku yafe musu. Musulunci daɗi gare shi. Wannan haka yake a musulunci in an kama su. To sai magana na gaba kuma a cikin ayar da ya ce zai yanke hannun hagu ya yanke kafar dama. Idan ya yi wannan, da Allah mutum ya mutu ko yana da rai? Zai iya yiwuwa bai mutu ba, yana da rai. To a lokacin ne ya ce wala usallibannakum ajma'in, zan kuma sa a tsire ku ga baki ɗayan ku. Wasu suka ce yana magana ba sai an kashe su za a tsire su. A wannan ya ci karo da hankali. Ai wanda ake tsirewa mai rai ne. In mutum aka tsire shi, aka ɗaure shi, aka yi ɗaure shi haka bayan ya mutu, to shi ma ya san an yi. Abdullahi bin Zubair, mijin Asma kenan ko? Lokacin da Hajjaj bin Yusuf a tarihi labari ya zo mata cewa ga abin da ya faru da Hajjaj bin Yusuf, Bayan ya kashe mijinki, ya mai kaza, ya mai kaza, ya mai kaza. Sai ta ce to rago dan an riga an kashe shi, jini ya gama zuba, ya daina shure-shure, sai aka zo ana feɗa fatan, me ya dame shi kuma? Idan da ya riga ya kashe shi, ko me ya mai, ba wani abu, ya je shi da Allah. Ai kun san Hajjaji bin Yusuf sosai, aka rama kallahu. Hajjaji bin Yusuf shugaban Iraki kenan. Ka san ƙasar Iraki a tarihi namiji ne ke iya riƙe Iraq. Waccan ƙasar Iraki ɗin nan riƙonta sai namiji, ba irin shugabanninmu haka ke riƙe ƙasar ba. Ita Iraki ka fita tunda Saddam ya sauka, ya kaga ƙasa har yau, har yanzu ba a samu namiji ba. Ita ƙasar a tarihinta namiji ke iya riƙe ta. Ba fa wai namiji, wai namiji zakar ba, ina nufin rajulun. Waja rajulun min almu'minina rijalun, namiji sosai wallahi. Ka bi tarihi ka gani. A tarihi da duk wanda aka tura musu sai su ta mai wulakanci shugaba. Ƙarshe sai aka tura musu Hajjaji bin Yusuf. Wajen da aka tura shi, ya je ya aika da takarda cewa to an turo da shugaba, ran Juma'a an taru a masallaci. Ya zo ya zauna akan mumbari, sai ya rufe fuskar shi, ya sa irin wannan abin nasu mutaqanni'an. Ya zo ya zauna. Da ya zo ya zauna bai ce ma kowa komai ba. Aka ce to ga shugaban fa ya zo. Wani ya nuna shi, ce wannan ne shugaba? To amma kafin nan fa sun san labarin waye Hajjaji kafin a kawo shi. San labarin wannan mutumin, amma ba san shi ne a zaune nan ba. Aka ce wannan ya nuna shi, ya ce wani ya ɗau dutse tsakuwa fa yana cewa in jefe muku shi shugaba malam, wa in jefe muku shi. Duk ba su san shi ba. Shi kuma nan ya yi shiru yana ta kallon su ɗaya bayan ɗaya, yana jira ya gano suwaye a garin saboda ya san ta inda zai fara. Can bayan ya gama, an gama abin da ake, wannan da ya ɗau tsakuwa yana an jefe muku shi, ana ihu ana tafi raf raf, kawai sai ya saki wannan abin. Lokacin da ya saki wannan abin, wancan da ke tsaye da tsakuwa a hannun shi, shi ya riga ya san ya zama gawa ma kawai. Ya riga ya san ya kashe shi za a yi kawai. Bai san da wannan duwatsun na hannun shi suka zame ba. Yana tunanin ta ina zai zauna, jikin shi ya mutu gaba ɗaya malam. Masallacin aka yi tsit, kowa ya gyara zama. Sun san shi shugaba ya zo, ba wasa malam, ba fa soja ba ne. Wasu malaman tarihi suka ce da aka haife shi ya ƙi cin abinci, ya ƙi shan nono, sai da aka samo jini aka lasa mai a baki farko. Saboda wannan in ya tafi saffakan liddima zai zubar da jini da kyau da kyau. Sahabban manzon Allah da yawa sai da yasa aka musu bulala. Sahabbai, kuma shi ba sahabi ba ne. Su Sa'id bin Jubair shi ya kashe shi. Ka duba cikin tarihi, ga Bidaya wa Nihaya nan zaka ji tarihin shi. Lokacin da ya zo rasuwa ya san ya abubuwa da yawan da ya fi suna da yawa. Ya ce Allahumma innahum yaquluna la taghfirli. Allah suna cewa ba za ka yafe min ba. Mutanen gari Allah sun ce ba za ka yafe min ba, amma ni na san kai mai gafara ne mai jin kai. Ya Allah suna cewa ba za ka yafe min ba, amma Allah kai mai yafiya ne. Shi ma ya yi itirafi, ya san ya yi kuskure. Wannan da ya zo a daidai wannan wajen ya ce to ina mai wasiƙa da aka zo da shi daga can Amirul Muminina? Ya ce tashi ka biya musu. Aka buɗe. Dama an kawo shugaba abin da ake za a zo da takarda a biya cewa to shugaban ƙasa shi ya turo muku gwamna ga nan, ga saƙon ga yanda yake. Sai ya ce to Bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amma ba'ad. Ba wanda ya amsa, da an yi shiru. Ya ce kai uskut, shiru, dakata da kai. Ya ce gawawwaki ne a masallacin nan ko kuna da hankali? Amirul mu'minina ne ya sallama ba wanda ya amsa. Ya ce ban ƙi duka nan in halaka ku ba gaba ɗaya, bai dame ni ba. Maimaita wannan takaddas. Ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya ce assalamu alaikum. Ya ce gaba ɗaya kowa ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Kowa zuga natsu lokaci ɗaya. Haka ake son shugaba. Yanzu ƙasarmu Najeriya da za a samu shugaba irin wannan, kaga wutan NEPA ba za a ƙara ɗaukewa ba. Dan mai kashe wannan wuta haka ɗan nan ko ya kashe wai sai gobe ya kawo muku? Ya san za a kira shi, ba zai kashe ta ba. Wani ya ba aiki a wajen kenan, in dai shine mai kashe wannan abu zai ce shi ya ba aiki a wajen, a nemo wani. Kuma a cikinmu yawanci akwai mutanen da kun san mutane ne tsayayyu in ana magana shugabanci. Me yasa ba kwa zaɓen irinsu? Ku tura su su wakilce ku. Me yasa? Irinsu ya kamata ku zaɓa.
Masu kishi. Allah ya sa mu dace. Wala usallibannakum ajma'in, kuma zan sa a tsire ku baki ɗayan ku. Wannan mutanen lokaci yayi go? Eh, mu tsaya a nan. Shi lokaci yayi. Goban Allah ya dahe mu. Shi ma ya ki daga hannun yau go? Allah ya sa mu dace. Abinda muka biya daidai Allah ka ba mu lada. Inda muka yi kuskure insha Allah gobe za mu ji to wai waɗannan mutanen ya yi wannan abin da ya ce zai yi ko bai yi ba. Wasu malamai sun ce ya yi, sun kafa hujjoji. Wasu malamai sun ce a bai yi ba, su ma sun kafa hujjojinsu. Insha Allah gobe dai za mu ji hujjojin kowanne da ya faɗi da kuma menene kauli rajihi. Allah ya sa mu dace. Malam ka ce? Wa alaikum salam. Na'am. To shikenan. Insha Allah gobe zan baka amsa. Wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci kuma sosai. An ce akwai hadari kuma kun san irin ruwan yanzu. Da tambayoyin duka a tattara su zuwa gobe. Eh. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Ga wani can shi ma mahaifin shi ya rasu ran Juma'a da ta wuce. Muna addu'a dukkaninsu Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Allah ya sa sun huta, Allah ya sa aljanna ce makoma gare su.
Kambun bakan to malam, idan wanda ya yi furuci a kan mai kambun bakan ya rasu, yanzu ya za a yi?
Eh. Zai je wajen dangin shi ya ba da kanshi. Zai je wajen dangin mamacin ya ba da kanshi. Insha Allah kuma ana sa rai za su ce sun yafi. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Akwai dan uwa Malam Abdulhamid da muke tare da shi, ya ce ya samu karuwa shi ma. Muna addu'a Allah ya sanya albarka a zuriyar da ya samu, sannan dukkanin yan uwa da su ma suka samu karuwa a kusa ko nesa, Allah ya sanya albarka wa abin da suka samu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.